To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina, inda suka dira cikin wani ƙauye da rana tsaka, inda suka kama kashe mutane, sannan kuma suka yi garkuwa da mutane sama da mutum 100, sannan kuma suka kwashe awakinsu da shanunsu da tumaki, inda duk suka kaɗa suka tafi da su daji. Kamar dai yadda mazauna garin suka ba da cikakken bayani, lalle wannan 'yan bindiga suna zuwa wannan gari suka zagaye shi kawai suka buɗe wuta, sannan duk inda suke da wani rumbu na aje abinci, wannan 'yan bindiga lalle sun ƙone shi, sannan duk inda wani shago yake na tireda ko na sayar da wani abu, lalle wannan kayan shago sun kwashe sun yi awon gaba da shi. Duk da dai a lokacin da wannan 'yan bindiga suka zo, lalle mazauna garin da dama sun yi ƙoƙarin kiran sojoji da 'yan sanda domin su kawo musu agaji. To amma lokacin da aka kira sojoji da 'yan sanda, lalle ba su zo akan kari ba, har 'yan bindigan nan suka gama cin karensu babu babbaka suka tafi da mutane. To bayan 'yan bindigan nan sun riga sun tafi ma sun yi nisa, sannan sai ga jami'an 'yan sanda sun zo daga cikin jihar Katsina domin su kawo agaji wannan ƙauyen, inda da suka zo kuma aka ce musu lalle 'yan bindigan nan sun riga sun yi duk wata ɓarna da suke buƙatar su yi, amma sun riga sun kama hanya sun tafi, ga kuma hanyar da suka bi. To amma shugaban 'yan sanda da ya zo wannan guri ya ɗauki alƙawarin cewar lalle za a ɗauki mataki na doka akan waɗannan 'yan bindiga da suke kawo hare-hare domin a samu a magance wannan matsalar. Kuma kun san dai kowa irin ɓarnar da 'yan bindigan nan suke yi a yankin jihar Katsina da yankin Zamfara da yankin Kaduna, lalle ba ƙaramar ɓarna ne suke yi ba, musamman yanzu kun ga lokacin damuna ya riga ya gabato. To a irin wannan lokacin za ka ga suna kama manoma suna kashewa idan sun shiga gonakai domin su fara harkar gyare-gyaren gona domin za a yi noma. Wani lokaci kuma irin wannan lokacin 'yan bindigan nan za ka ga sun sa haraji, inda za su ce lalle sai an ba su kimanin kuɗi miliyan kaza, inda za su ƙirga ƙauye 10 ko ƙauye 20 su ce lalle masu garin su haɗa musu wannan kuɗi domin su ba su. Abin da zai baka mamaki shine wani lokaci haka za ka ga mutanen ƙauyen nan sun haɗa wannan kuɗi da ƙyar, wani ma zuwa zai yi ƙwadago domin ya samu wannan kuɗin ya kawo, wani kuma in yana da ɗan kayan gonar shi haka zai ɗauki wannan kayan gonar ya sayar, wani kuma ma in bai da shi dole yana ji zai ɗaga gonar shi domin ya sayar ya haɗa wannan kuɗi domin a ba 'yan bindiga. Domin idan ka kuskura aka ce ana haɗa irin waɗannan kuɗaɗe, kai ka ce kai baka da kuɗi ko kuma ka nuna wani ganin ƙyashi, to kowa ya kawo nashi, to a ƙarshe mazauna garin nan dole za su ware ka su nuna ma 'yan bindiga su ce lalle wane bai ba da wannan kuɗi ba, kuma kai ka san sakamakon ka idan baka ba da wannan kuɗi ba lalle mutuwa ne kashe ka za a yi. Sai dai dole idan baka da irin wannan kuɗi da 'yan bindiga suka yanka, to ka kwashe inaka inaka da iyalanka ka bar wannan gari na har abada, kar ka sake dawowa wannan guri. To kuma ka riga ka san Hausawa sun ce lalle sabo turken wawa, duk inda ka riga ka saba da shi ba za ka iya barinsa ba. Domin yau ba wai barin inda kake ba ne matsala, a'a, inda za ka koma in ka bar wannan guri shi ne babbar matsala. Domin yanzu duk inda za ka shiga a yanzu a Najeriya, ko cikin musulmai ne ko cikin arna ko cikin kiristoci, to lalle fa babu wanda zai yarda da kai. Domin duk inda ka shiga yanzu za a riga a yi maka kallon cewar kai mugu ne, saboda mutanenmu yanzu sun riga sun ɓata tsarin rayuwa, ba irin tsarin rayuwa ne irin na da ba. Kaga dai da duk wani kayan ci gaba a Najeriya nan tamu kaga babu, irin waɗannan kafafe na sada zumunta zaka samu babu, irin su mashina su motoci zaka samu duk babu. Duk da abubuwan da ake amfani da su abubuwa ne irin na da, wanda kuma su mutanenmu na yanzu idan ka zo ma kana amfani da irin wannan abun za a dinga kiran ka da ɗan ƙauye. To amma su da suke 'yan birni waɗanda suka waye, wayewar yanzu kwata-kwata ba ta amfani ba, domin wannan wayewar ita ce ta kawo mana wannan tsari na mulkin demokaradiyya. Kuma yanzu har bindiga ta zo ta yawa a hannun mutanenmu, kawai kuna zaune zaman lafiya ba ku ci ba ku sha ba, wani bai bin ku bashi, kawai sai ƙatti su duro garinku kawai su kama ku da bindiga suna kashewa. Wanda su masu zuwa suna wannan harbe-harbe, idan ka zo ka tambaye su laifin menene aka aikata musu suka zo suna wannan kashe-kashe, ba za su gaya maka takamaiman laifin da aka aikata musu ba. Sannan kuma su mutanen da aka zo aka kama ana kashewa, idan ka tambaya shin laifin me suka yi ma wayannan 'yan bindigan, su ma za ka ji sun gaya maka ba wani laifi suka yi ba, kawai tsabar zalunci ne. To kaga abin da ke faruwa kenan fa. Wai mutanenmu yanzu a Najeriya da mutum ya samu dama maimakon ya taimaki ɗan uwansa har ga Allah kaga zai samu lada, to abin ba haka yake ba. Allah Allah yake ya samu dama ya cutar da ɗan uwansa. Yau sai kaga idan mai kuɗi ne yake da kuɗi da ya samu dama, Allah Allah yake cuci talaka maƙocinsa. Shi kuma idan mutum na da mulki, Allah Allah yake ya cuci mai kuɗi, ya kafa mishi wani haraji wanda zai ce dole sai ya ba da kaza, in bai ba da kaza ba ya sa a lalata masa dukiyarsa. Abin da muke fama da shi kenan. Yau sai kaga idan mace ce cikin gida aka ce an saki Isarta aka bar mata amanar 'ya'ya, za ta kama wannan 'ya'ya ta dinga kashewa. Abinda muke fama da shi fa yanzu a ƙasar nan tamu kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Biyo bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, inda wasu rahotanni suka bayyana an yi ƙone-ƙonen shaguna da sace dabbobi tare da tafiya da mutanen garin sama da mutum 100. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dauda Daban ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya faru domin gane ma idonsa da kuma jajanta ma al'ummar ƙauyen tare da basu tabbacin jami'an nasa na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan wuraren na daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka ƙona, kuma kwamishinan 'yan sandan ya zagaya da shi da sauran tawagarsa. Ga kuma abin da ya ce bayan gane ma idonsa.
Muna ji wasu labarai da yawa, wasu sun ce mutane an zo an kwashe mutane 80, wasu sun ce mutane da yawa sun mutu, wasu sun ce sun ƙone gari duka. Kuma mun zo mun gani akwai wasu shops wanda sun ƙone, ba su da yawa, ba magana wanda an ce an ƙone gari duka ba. Ga gari mu kowa yana gani, kuma mutane ga mutane na an ce ba kowa a cikin gari, duk sun gudu, amma sun ce sun dawo aka suke gaya mamu. Amma dai ga mutane mun gani, kowa ya gani da idon shi. So dalilin zuwa mu kenan, mu tabbata mu san abin da ya faru, kuma Allah ya sa mun ga.
Jakadiya ta nemi jin ta bakin mazauna wannan gari na Kwari, sun kuma bayyana yadda lamarin ya faru da rana kata a yayin da kowa ke gudanar da hidimarsa, kamar yadda matashi Aliyu Abubakar, wanda a lokacin da muka tattauna da shi ya shaida mana cewa dangin nasa na hannun 'yan ta'addan a zaman da ake.
Sun zagaye mutane kawai a cikin gari, sun fara halbe-halbe, yayin da suka ainihin ɗauki dukiyoyi kamar shanu, awaki da tumaki da sauran da al'umma. Sun ɗauki al'umma sama da mutum 100 a nan cikin ƙauyen nan. So sakamakon addu'o'i da Allah ya sa muke ta yi, Allah ya sa mun samu yanzu a hannunsu muna da kusan mutum 60 a hannunsu yanzu haka.
Kusan 40 sun dawo kenan.
Kusan 40 sun dawo.
Malam Isa da Malama Huraira Umaru su ma ga abin da suke cewa game da faruwar lamarin.
Gayu suka tadda mu. Gayu suka tadda mu.
Ran yaushe ne suka zo? Da yaushe suka zo?
Ran da suka zo? Ana gani. Ran Asabar.
Da Asabar.
Eh. Rana ba ta faɗi ba.
Lokacin ke kina ina?
Ina nan gida.
Na ya kika ji lokacin da suka zo, da babura ko da mota?
Da babura suka zo, ina nan. Da suka zo. To, Ka san rai da ƙarfin hali.
Halbi suka yi? Halbi suka yi?
To, sun yi halbi mana tunda sun kashe man makwabci gaya.
A kuma nan wani guri ina ganin kamar an sa
Nan wuta ce aka banka mu da daddare na aka taimaka man aka abin ga. Adadi ba ka gani.
Mene ne aka kona ciki?
Gaskiya shago ne na abinci da caji.
Mutumin da suka ɗiba zai kai mutum 100.
Dabbobi kuma wa?
Dabbobi gaskiya ba ma iyaka, saboda ba mu da adadin abin da suka ɗiba tsakanin shanu da tumaki da awaki.
Garin Kwari dai, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, mazaunan garin sun soma dawowa gidajensu tun bayan faruwar lamarin, inda kusan kowa ya kama gaban shi domin tsira da ran shi. Daga bisani kuma waɗannan bayan Allah sun roƙi mahukunta da su ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro.
Eh, muna kira ga gwamnati ta yi hoɓɓasa, dama tana yi bakin gwargwadon iyakar yinta, kuma mun sani kuma mun ji mun gani, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna kira daga gwamnati ta ɗauki ta ƙara ɗaukar mataki ga wa'annan wanda suke mamu irin wannan ta'addancin, ta kawo mu ƙarshen shi.
To sai dai kwamishinan 'yan sandan ya yi kira gare su da su rinka taimaka ma jami'an tsaro da bayanai ingantattu domin daƙile ire-iren waɗannan hare-haren da ma kawo ƙarshen su baki ɗaya.
Insha Allah za mu ɗauka mataki mu tabbata iri wannan bai sake faru ba. Amma za mu ci nasara da goyon baya na mutanen nan, ba su kaɗai ba. Muna da hakimai, muna da dagatai, muna da su dai aka dole su haɗa kai da mu. In wani abu in suna aikata, dole su kira mu, mu san abin da za mu yi.
Ƙaramar hukumar Jibiya dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar ta Katsina. Kuma al'amarin rashin tsaron a ƙaramar hukumar na ƙara ta'azzara, inda rahotanni ke cewa da yawan mutanen sun yi gudun hijira sun bar ƙauyukan nasu. Amira Salisu Batsari, Jakadiya TV.